Bari in ɗan ce wani abu akan wannan ƙadiyya da yake faruwa wanda aka yi ta cece kuce a kanta. Menene wannan ƙadiyya? Shine an ci cece kuce har nan gida Najeriya game da wani sojan Isra'ila da ya tafi a ƙasar Lebanon a yaƙi da suke da Hezbollah, ya je ya ga butun-butumi, wato gunki na Yesu, Jesus kenan, ya sa gatari ya sassare shi, wanda aka ɗauki hoton kamar yadda kuke gani yana yawo a social media. Wannan abu ya jawo cece kuce. Me cece kucen da ya jawo? Wato idan Allah Subhanahu wa ta'ala yana so ya yi wata sakayya, ya bayyana wawancin wawaye, ya bayyana gaskiyar masu gaskiya, ya bayyana masu hankali da wanda ba su da hankali, to sai ya sa wani abu ya faru. In ba irin wannan zamanin ba, ai ba ma saɓani game da imanin Yahudawa da kuma Kiristoci, ba saɓani game da cewa Kirista da Bayahude ba ma haɗi, wato ba su ma haɗa hanya ba. Saboda shi Bayahude bai yadda da Annabi Isa a matsayin manzo ba. Daga cikin yadda matsayin Annabi Isa a wajen Bayahude, dan zina ne. Na biyu, Annabi Isa mahaifiyarsa karuwa ce. Shi yasa za ku ji Qur'ani ya wanke ta, ya ce wa ma kanat ummuka baghiya. Mu musulunci, addinin musulunci shi ya wanke Mary, ita Maryam kenan, daga wato ainihin tuhuma ko kuma mu ce zagi da cin mutunci da Yahudawa suka wa Maryam kan cewa mazinaciya ce saboda ta sami yaro babu wato ainihin uba. To mu kuma Qur'ani sai ya tabbatar da mu'jiza ce daga Allah samar da yaro babu uba, kuma sai ya ce wannan matar Maryam ba karuwa ba ce. Yasa suka ce ya ukta Haruna ma kana abuki mara'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Musulman da suke da wannan aqida cewa suke da wannan yaban da wannan matsayar a cikin Alkur'anin su da suke tabbatar da maman Annabi Isa ba karuwa bace, sannan Annabi Isa ba dan shege ba ne. Amma a duniya waɗanda aka fi tsana, Kiristoci suka fi tsana, shine musulmai. Su waɗanda suka dangantawa wato Annabi Isa kasancewar shi ɗan shege, suka ce wayyaz billah, sannan suka ce mahaifiyar shi mazinaciya ce. Wa'innan su ne masoyan Kiristoci a yau, har ma suke musu addu'a su yi nasara akan duk wani fafatawa da za a tsakaninsu da musulmi. To sai gashi Yahudawa ne da suke goyon bayan su, su ne yau suke kunyata su. Yau gashi nan tun ana faɗa cewa kwanaki an ruwaito sun hana Kiristoci shiga Jerusalem su yi ibada. A bikin Easter suka kori Kiristoci, suka ci mutuncinsu kamar yadda suka yi wa musulmai, suke wa musulmai. Wajen kwana 40 aka yi cikin watan Ramadana ba a shiga cikin masallacin Kudus, Yahudawa sun hana. Kiristoci ba su ɗauki wannan a matsayin wani abu ba, su ma sai ga su ranar Easter su, ranar da za su yi nasu bautan, Yahudawa suka ci mutuncin Kiristoci, aka yada wannan propaganda dai. Su kuma Kiristoci suka ci gaba da cewa ai saboda for security purpose ne, da haka ba abin zargi ba. Sai gashi yanzu kuma an sake ruwaitowa, wani ma cewa AI ne. Sai gashi yanzu sama da gidan jaridu 100 ne suka ruwaito wannan abin da ya faru. Ban sani ba su ma gidan jaridun duka AI ne, har da wanda na musulmi da wanda ba na musulmi ba, har ma sharhi an yi a kansa. Ni har bidiyon na gani. So a taƙaice, me yake nuna maka? Yana nuna maka cewa su hatta Kiristoci musamman na Afirka, wallahi tallahi ba su san addinin su ba ma. Su tsammanin su wai addinin su ɗaya da Yahudawa ne. Ya za ka haɗa mutumin da yake kallon Yesun da kake bauta ma, wanda su ne ma asaliya suka kashe shi? Ai ba bakon abu ba ne dan ba Yahude ya ɗau gatari ya ruguje butun butumi na Jesus, Yesu kenan. To suka ma je ku a da'awa kuma fa a littafin ku cewa kuka yi an kashe shi. Mu kuma muka kore cewa ba a kashe shi ba, saboda me? Allah ya kare shi, ya daga shi zuwa sama, kamar yadda Allah ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, da inda Allah ya ce wa ma salabuhu walakin shubbaha lahum. Allah ce ba su gicciye shi ba, kawai mun sa kamanni ne a jikin wani yayi kama da Annabi Isa, sannan suka gicciye shi suke tunanin Annabi Isa ne. Allah ya ce mun kare annabinmu. So a taƙaice, kaga wannan abubuwan da suke faruwa shi ke ƙara tabbatar maka da Kiristoci ba Kiristiyaniti kike ba, suna Kirisi Yahudi ne, ma'ana.
Sun cakuɗa addinin Kiristanci da Yahudanci. Ko da yake dama waɗanda suka gurɓata addinin Kiristoci Yahudawa ne. Da haka kaga ko ba za ka taɓa ganin sun damu ba. To wannan kenan. To idan muka fahimci wannan, za mu iya fahimtar irin yadda Kiristoci suka yi nisa wajen rashin fahimtar hatta addininsu, sannan suka yi nisa wajen tsananta ƙiyayya ga musulmi babu dalili. Ba za ka taɓa kawo waje guda ɗaya da wani ke musulmi yake cin mutuncin Annabi Isa, saboda rukuni daga cikin rukuni na imanin musulmi ya yarda da Annabi mai Isa a matsayin manzo. Kuma wasu suna magana wai Malam Hayatuddin, ban san shi ba. Na ce a kawo mana full video, sun ki kawo, sun datse. An ce wannan maganganun da yake shi ma ya yanko su ne cikin Bible, wanda yake referring zuwa ga Annabi Isa, wanda yake bayyana shi kanshi Bible ɗin ma akwai inda ya ci mutuncin Annabi Isa. Shine ake cewa ya quoted. Akwai buƙatar mu samu full bidiyon kafin mu yanke hukunci akan abin da kuke yadawa na sakanni. Dama propaganda kun saba yi shi. To yanzu me matsayin ku yanzu akan wannan? Wani ba cewa ya cikin sojojin Isra'ila akwai musulmi, da aka suna tunanin musulmai ne suka je suka wannan. Wato propaganda ne, ba za su rabu taɓa rabuwa da shi ba. Duk wani dalili da zai sa sai sun dawwama sun tafi wuta, sai sun yi shi. To me haɗin Kirista ba Yahudi? Wala babu. Haɗin kawai shine su suna jin daɗi ana kashe musulmi. Amma ka gaya min waje ɗaya da ba Yahudi da Kirista masu haɗu, babu. Saboda annabin kai da kake ɗauka ma a matsayin Allah, shi kanshi ba Yahudan ya ce bai yarda da shi ba, yana kallon sa a matsayin ma wani ba ɗan halal ba ne. Kuma still kana cewa God bless the Israel. So sai ka rasa wace irin alƙibla Kiristoci suke bi. Shin Yahudawa sun mai da Kiristoci bayan su ne, da in su suka yi zunubai su Kiristocin sai su kwashe zunuban su wanke musu? Ko me suke nufi? So kaga wannan wani al'amari ne da ya kamata Kiristoci su je su ringa karanta Bible nasu, sannan su ringa karanta history. Hatta wannan al'amari na ƙin Annabi Isa da zaginsa yana nan fa a cikin littafansu. Mu muna da videos da yake nuna Yahuda ana tambayan su interview ya matsayin Annabi Isa wajen, suka ce ba su yarda da shi ba. Kuma ka je ka duba, ana Christianity a cikin ƙasar Isra'ila, musulmai ma sun fi su yawa a ƙasar Isra'ila. So a taƙaice, in ka ga Yahudi ya shagalta da musulmi, inda ba musulmi a duniya, to da wannan kisan fa da ake wa musulmi, da Kiristoci za a mawa. Da haka yasa Hitler ya yi musu kisan kiyashi, saboda ya san hatsarinsu. Kuma waye Hitler? Hitler Kirista ne. Amma ya aka yi yau tunanin Kiristoci ya juye ya koma kan cewa a'a, su suna ganin cewa duk duniya ba mutanen kirki, ba masu nasara sai wa? Sai Yahudawa. Shin kai ɗin kai ka yarda da matsayin Yahudawa da suke kai ne? Ka yarda da matsayin Yahudawa da suke kai na zagin Annabi Isa, na bayyana shi a matsayin ɗan ba na halal ba? Kai ka yarda da wannan matsayin? Ko menene kai kake tunani? What is your perception? To mu dai muna ƙara tunasar da ku, ku tsaya ku yi nazari. Musulmi ba makiyanku ba ne. Kuma musuluncin nan da kuke zagi ba abin da ya tare muku, illa iyaka yawan samun jama'a daga cikin ku da suke musulunta. Wannan shine damuwar ku, kuma ba za a daina ba har kiyama ta tashi. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.